Idan ya zamanto cewa akwai wani tsoro da kake ji muhaqqaq, wanda yake tabbatacce, wanda aka tabbatar da akwai shi, wanda dararun ne ala badanihi, bala'in da zai iya biyo baya zai cutar da lafiyanka. Yace mislu fayasqu da anhu alwajib. A wannan misalan masalan, to wannan wajibin faɗan gaskiyar sai ta kau. Wa in sabara fa huwa khairul lahu. Amma da zai yi haƙurin, ko da za a cutar da shi ya faɗi gaskiyar, to ya fi masa alkhairi. Amma ga dama don ya faɗi gaskiya ta zo, amma ba yi da mataimakan da za su iya taimaka masa wa zai tsaya ya faɗi gaskiya. To a nan tunda har in ya faɗi gaskiyar, wannan ƙila faɗin za ta iya jawo kisa, za ta iya jawo a cutar da lafiyansa. To shine malam a nan ya ce to tsoron wannan, idan har an tabbatar da wannan zai iya faruwa da shi don ya faɗi wannan gaskiyar, to a wannan babin in ya ji tsoron faɗa don gudun wancan, bai laifi ba. Amma dai sai ce amma mafi alheri ya faɗan ko da wani abu zai faru, ai ba hasara ya ba. Misali, in ka duba a rayuwar annabawa, akwai annabawa da suka samu kansu a irin wannan yanayi, kamar misalin Annabi Lut. Kaga ya samu kanshi a cikin irin wannan yanayin. A sanda ya ga mutanensa suna aikata alfasha da ma sha'a, yana so su bari, har ma cewa yi da ina da ƙarfi da iko, wallahi ba ku isa ku yi wannan abin ba. Ƙarshe rashin ikon nashi ne da fawon yasa Allah ya turo mala'iku. To mu ma yanzu ba mu da iko da fawa ne Allah ya turo mala'iku? Eh? Dama shi matakin faɗin gaskiya mataki uku ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga mummunan abu, ɓanna, kai tsaye annabi ya ce ka kawar da shi da hannunka. Power kenan, ka using power. So kuma power, ba mai power sai gwamnati, ko ba haka ba? Sai dai in wannan power kila a gidanka ne. Akwai ma inda ƙasar da in kana ma rayuwa a cikinta, a gidan naka ma baka da power. Za a ce human rights, suna da yancin su yi abin da suke so. So kaga a nan to sai a je mataki na gaba. Idan baka da power ta farko, tunda kai ba gwamnati ba ne, kai ba hukuma ba ne, wajen canza ɓanna da hana masha'a, to sai a je mataki na biyu. Sai kai wa'azi ka faɗa ka ce a bari. Sai kai wa'azi ka ce ba kyau, a bari, a bar zalunci, a bar shan giya, a bar zina. Ita ce mataki na biyu. Mataki na uku, wannan idan ta gagara, dan in ka faɗan bala'i zai biyo baya. Shine abin da malam yake faɗa, ya ce in ka faɗan yana iya yiwa ka rasa rayuwanka, yana iya yiwa a ji a ɗaure ka, iyalinka su ta gayyara. Haka ne? Yana iya yiwa haka. To sai aka ce to yanzu matakin na biyun ma ya fada a kanka. Sai a je mataki na nawa? Na uku, shine kai shiru din, amma ka kyamaci abin awa a ranka, ka ji cewa kawai baya da aka iya ne. Kana kallon abin, sai dai kawai ka ce Allah ya kyauta. So wannan shine matakai na gusar da banna. To idan ka duba a situation na Najeriya, wani mataki miki? A haba, na ƙarshe kuwa? Wa ya hana ka faɗa? Wa ya hana ka faɗi gaskiya? Kuma me zai biyo bayan ka faɗa? Ok. Yanzu daidai ne kamar yadda wasu malamai suke shiru game da wasu ɓanna da ake shirin su, daidai ne? An kai wannan matakin? Ai ba mulkin soja ake ba. An ce akwai freedom of speech, Ana ciki ko? Kuma mulkin demokuraɗiyya, ka faɗa yan faɗa ba laifi ba ne, kai man inkari ma inkari ba laifi ba ne. Shugaban ƙasa ba zan bai inkari kuma in kwana lafiya saboda demokuraɗiyya yake. In ya sa aka kama ni ya karya ƙa'idarwa demokuraɗiyya. So dole in faɗa ra'ayina ne, ra'ayin shi ne shi ma ya mulki, ra'ayina ne inkarin abin da ya yi wanda nake gani ya saba wa doka. So amma ƙasƙanci ne idan an kashe malami don ya faɗa gaskiya. Bari in baku misali, physical example. Zan iya ce maka a wani ɓangaren a Najeriya an kai wannan matakin da sai dai ka yi shiru. A wani ɓangaren kuma ba a kai ba wallahi, ƙarya yake. Duk malaman da suka shiru munafinci ya sa suka shiru, amma ba a kai ba wallahi, ko dai kwaɗayi ko kuma munafinci. A misali kamar yankin Zamfara, malamin da yake cikin inda 'yan bindiga suke ya fito ya dinga kalubalantar su, zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba, tunda a yankin yake kuma daidai inda suke. Jihar Zamfaran da tafi kusan kowace jiha rashin tsaro, yanzu malamin da ke can kaga yanzu ya fito ya faɗi gaskiya yanzu ya zama matsala. Yanzu kaga shi sai dai ya tsaya a mataki na nawa? Na ƙarshe. Yanzu ku duba kaman wannan malamin da aka je aka wayan kan rago, me sunan shi? Wani malami haka, Malam Kabiru, tuna min sunan shi na Zamfara nan da aka shi, wanda aka ce yan sa kai sun kashe shi. Ba ka yi tuna sunan shi? Wani malami ne, wa'azi yake, malamin sunna ne, amma inkari yake wa ta'addancin da ake yi a jihar Zamfara. Abin mamaki ba ma 'yan bindiga ne suka kashe shi ba, 'yan sa kai, saboda akwai munafukai da suke da alaka da 'yan bindiga, sun yi ta'addancin da ko 'yan bindiga ba su taɓa yin shi ba. Duk ta'addancin 'yan bindiga ba sa kashe malamai, ba sa kashewa. Kuma yanda yanzu da wannan yinan nan yake ta wai malamai na rawa kan shi wannan magana yayi ko menene menene, wallahi haka suka zo suka ce suka ɗauke shi, suka ce ya zo zai ansa wasu tambayoyi, ashe tambayoyin kenan. Haka suka kwantar da shi suka yanka shi kamar rago. Kuma har yau ba abin da aka yi. Kuma wayannan 'yan sa kai ne. So kaga a nan wanda yake rayuwa irin wannan gurin, to kaga a nan bai da fawa, sai ya batta a mata, sai ya tsaya a mataki na ƙarshe. In ya gani ya shiru ya roƙi Allah ya kare. Amma wanda baya irin wannan gurin ya faɗa, yin shirun shi ba uzuri ba ne, dan ba wani uzurin da zai sa ya shiru, ba wanda ya hana shi, ba mulkin soja ake ba. Da haka in babu wa'innan ƙa'idojin da malam ya kawo, to babu dalilin da zai sa malami idan ya ga ɓanna a gwamnatance ko kuma a gari ya yi shiru da bakinsa. Wajibi ne ya fito ya nabbahar da mutane, ya faɗakar da su game da wannan ɓanna, ko da hakan za ta yi sanadiyar rayuwarsa, domin in ta yi sanadiyar rayuwarsa ya yi shahada. Duk ba abin da ya kashe samarin Jafar ba kenan, Sheikh Albani Zaria da sauransu. Gaskiya ce, kuma kaga mutuwarsa ai ba hasara suka yi ba, kuma gashi har yau ba malamai masu daraja kamar su a cikin malaman sunna. Kaga ai ba hasara suka yi ba. So abin da zai baka mamaki kuma, ba batun a faɗi gaskiyar ba ma ko a yi shiru a kanta saboda tsoron wani abu, wasu da su ake shiga a dama zaluncin. Kaga malami da sunan addini da alkyabba ya fito yana ba ma wasu mutane kariya, wanda amana ne ya faɗa musu gaskiya a inda suka yi kuskure, ba ya zama kamar ɗan bangar siyasa yana ƙoƙarin bayar da kariya inda bai kamata ya ba da kariya ba. Kowace irin gwamnati tana da ƙalubalanta, tana da kurakuranta. Bai yiwuwa ka ce gwamnati ta zo 100% daidai take yi.
Ko bai yiwuwa ka ce kuma 100% kuma kuskure take yi. Akwai da kuma za ga ta kyauta, akwai da kuma za ga bata kyauta ba. To inda ta kyauta sai ka ce madalla, inda bata kyauta ba sai ka ce ba kyauta ba, a gyara. Malami yana matsayinsa na malami da daraja, hatta idan 'yan siyasa in ka riƙe mutuncinka kafa mutunci a idonsu. Ko wasu ba ko sisi ba, ba dalili ba, ba mutunci ba ne. Ba wai sai ɗan siyasa ya baka kuɗi shi yake nuna yana mutunta ka ba. Hasali ma ba da kuɗin ma wani lokaci ƙasƙanci ne. Kusan da wannan. Ɗan siyasa ya ji ma yana haibaka, ya fahimci cewa kai na Allah ne, da gaske kake faɗin gaskiyar, ko da ba ta mishi dariya ma Allah shi da kanshi ya san gaskiya ce, to yafi ko da ba zai baka ko sisi ba. Amma a ce shugaba ya yi kuskure ko ya yi wani abin da ana ganin cewa zai iya jefa talakawa zuwa ga wani halaka, wani ya fito duniya madadin ya ce a gyara a duba, a za a bata, wai za a bata mai suna ne. Kaga wannan ai abin kunya ne. Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, har kullum idan ina duba malanta a yau da yadda malamai suka zama, ba ina tsarkake kaina ba ne, ba ina tsarkake kaina ba ne, kowa yana nashi irin kuskuren. Sai in fahimci cewa ba su san girman daraja da mutunci da Allah ya musu ba. Sayyidina Umar ne da kansa yake cewa da mu mutane ne kaskantattu, wulakantattu, ya ce sai Allah ya ɗaga mu da addininsa. Ko ina ka ji a duniya in an ce Umar kana jin haiba da izza. Ya ce musulunci ya ɗaga mu. Ya ce duk ran da kuma muka wayi gari muka aje addinin a gefe muka kama wani abu, ya ce wala sai Allah ya kaskanta mu. Kuma wannan shine abin da zai samu duk mutumin da ya sauka daga turbar da Allah ya aje shi, ya koma wata turba ta 'yan duniya, ya ari rigar 'yan duniya ya saka, wala zai kaskanta. Ba ta dace da girman malami ba ka zo kana koda ɗan siyasa, ba ta dace da girman malami ba ka zo baka da aiki sai kariya gaba da 'yan siyasa. A irin wannan tsarin ma da yinta da muke yi da lura ne, addinin musulunci bai yarda da tsarin demokuraɗiyya ba. An karɓe ta ne a bisa ma idan ka duba a dokokin mulki na duniya ma ita ta ɗan fi sauƙi-sauƙi, tunda ana iya baka dama ka faɗuwa. To siyasa musulunci yake ɗan sassautawa cewa da baki-baki da baki kirin gwara baki-baki, ba dan tsarin musulunci ya yarda da shi ba. To tsarin da kuka ce lalura ne yinta, da ku kuma ake haɗuwa a bata kariya, a ba ma masu yin zalunci ƙarƙashin ta kariya. Yaushe malinta ta zama haka? Kuma ina so jama'a su fahimci wani abu, ba duk in an ce malami malami ba ne ka ɗauka cewa kowa ne mai tsoron Allah. Ku fahimci wannan abin da kyau. Akwai malamin da kai kafi shi tsoron Allah ma, kafi shi amana, kafi shi alƙawari. Ka san da wannan, ba wai duk malami ba ne dan ka ga shi ya sa alkyabba ya sa rawani ka ɗauka cewa ya fi kowa imani. Wallahi ba haka ba ne, kalmar ba haka take ba. Malami yana zama na Allah ne, kamar yadda wasu malamai suke cewa, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce laysal ilm an kafratur ruwaya, ya ce innamal ilm al khashiya. Yace ba wai ilimi ba ne wai dan kana da tarin hadisai aka ka ruwaito hadisai da yawa. Yace ilimi shine kaza mai tsoron Allah. In a tarin ruwaito hadisai ne babu wanda ya kai Abu Huraira, amma su Abubakar ba su fi shi tsoron Allah ba? Sun fi shi daraja ko ba su fi shi ba? Umar ya fi shi daraja ko bai fi shi ba? Uthman ya fi shi daraja ko bai fi shi ba? Ali fa, amma ya fi su ruwaito, ya fi su tarin ilimi na hadisan manzo Allah. Dan ka fahimci ba yawan ilimin ba ne. Haka idan kaga wani malami ya lalace, ɗauka cewa me ɗaya yake da kai a lalacewa idan kai ma ka lalace. Wanda ya bi Allah shine na Allah, kuma ba malantan ba ne. Haka ba abin mamaki ba ne dan malami ya lalace, sai dai lalacewar shi da hatsari. Yana takaici ha Yanzu ga malamai suna kaskanta a wajen wa mutanen da ba su san girman Allah ma bare san girman su. Malami ya zama dan bangan siyasa, ka cire rigar malanta ka shiga siyasa. Siyasa ina nufin irin wannan, ba ana nufin kar malami ya fito takara ba ne in zai iya gyara, ba ina nufin wannan ba. Malami ya shiga ya dinga maganganu irin ta 'yan siyasa, yana ba wa azzalumai kariya. Wannan abin kunya ne, abin kunya ne. Kuma duk lokacin da Allah ya kai ka kusa da wani mai mulki, Allah ya so ya jarabce ka ne. Kuma wallahi bar ku jin gaya muku, dukkanin su masu mulkin nan da yadda zaka yabe su ka koda su, wallahi sun san wani malami ne na Allah, sun san waye ba na Allah ba, sun sani, sun fi ka, sun fi kowa sani. Kar suke kallon kowa. Ina gaya maka wannan magana. In na Allah ne sun sani, in kai ba na Allah ba ne sun sani, in ka zo neman kuɗi ne wajen sun sani, in kuma addinin ne a gaban ka sun sani. Wala ba ka kai su wayo ba, suna da wayo abinsu, suna da wayo.